Wallahi har ka sa na ji tsoro.
Tsoro kuma? Bayan kin san ni zan zo gurin?
Yawwa, wani yanzu Usaini, ba abin da zaka gaya min wanda zuciyata za ta sanyi a wannan halin da muke ciki.
Wallahi Zubaina, garin sanyaya miki rai, zuciyata ta iya tafasa. Kawai ki haƙuri da yadda Allah ya ƙaddaro mana.
Ka gani kuma har na shirya bayyana halin da muke ciki ni da kai.
Tab. Hakan zai iya haifar da faɗawa mummunan hali har ya sa a kore mu daga wannan garin.
To yanzu menene shawara?
To, mu ƙara haƙuri, mu zuba ido kuma, mu ga yadda Allah zai da mu.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Ya kuma shige mana gaba.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum.
Amin.
Baba da ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Ina kwana baba?
Lafiya lau.
Ya gajiya baba dattijo?
Alhamdulillah. Yawwa.
Baba, na yi mafarki ne da wani saurayi muna waƙa da shi a birni.
Kin yi mafarki da wani a birni kina rawa da shi, wato kuna waƙa da shi. Abu ne mai wuya.
Baba, ban gane kuma da wuya ba.
Ai wannan abu babban matsala ce, kuma abu ne wanda ya kasance cewa mai wahalar gaske.
To ni kan baba tambaya ce da ni, sai dai ban san me kake nufi a nan gurin ba, saboda ban fahimci me kake nufi ba. Ko za ka iya fahimtar da mu?
To ai da kin bari ya ƙarasa zancen shi kamun mu fahimta me yake nufi.
To shi kenan.
A'a, ƙyale ta te tambayar ta. Tambayar ta tana da amfani. Abu ne mai wuya saboda nasiyar dai da zan gaya muku kuma bayanin da zan yi muku shine kar ki sa wani buri akan wanne ya zo neman aurenki. Abin da ya sauƙaƙa ya zo da shi sai a yi, ba sai ya zamanto cewa an ɗau wani abu mai nauyi ba a yi shi ba. Kina ji na ko? Yawwa. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce ya zo da ɗan abin da Allah ya sare masa, sai a yi sha'anin aure. Kar ki sa wani buri a zuciyarki na wai sai kin samu wani mai kuɗi ko wani mai wani abu sannan a yi aurenki.
Gaskiya ne baba, kana son mu gaskiya, mun gode. Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin. Amin. Ke fa ba ki da magana ko? To Allah ya muku albarka. Allah ya kawo muku nagari.
Amin baba.
Sai ku tashi ku shiga ciki.
Mun gode baba.
Mun gode baba. Tashi lafiya.
Yawwa. Wannan yara sun zo da abubuwa masu sarƙiya amma kuma masu sauƙi. Idan suka cire son zuciya da kuma son ransu Su ce lalle sai sun ci wani buri a zuciyarsu, to kaga abin ba zai zamanto cewa a sami nasara abin da suke buƙata ba. Amma idan suka sauƙaƙa suka bi yanda abin ya kamata, shi kenan sai ga kowace Allah ya ba ta miji na gari.
Wa Usaini, a wani hali ake ne? Muna fa cikin halin ha'ula'i.
Wallahi abin ne gaba ɗaya muna cikin tashin hankali yanzu, kin sani. Kawai sai dai mu ci gaba da addu'a, kawai shine abin da ya kamata a yi.
To, na ya shige mana.
Kin ga jiki ga wannan munafikin ne yanzu bana.
A'a. Kai na ce ka rabu da wannan, in kana son kanka da arziki ka ƙyale ta, ka rabu da yarinyar nan.
Ai ba wani arziki da ya wuce so, musamman a ce ana son ka. Kamar manomi ne bai da gona, ga damuna ta sauka, a ce masa ga wata 'yar gagaya nan ya riƙe. To ya ka gani haka?
To bara ka jin gaya ma, ba sassabe furi da mai ba ne abun gudun bayyana fari.
To ka manta ita baiwa Allah ce?
Da dukkan alamun dai ba za ka janye ba kenan.
Zan jira an ga ikon Allah kawai. Mu ga Allah zai dawo.
Za ka jira ga ikon Allah. To shikenan, jira din.
Ka ga yaran nan, na ce su daina nisa da gida, amma ga tun da suka fita har yanzu ba ko ɗaya a cikinsu. Ga Khadija ma na tura ta, ita ma shiru har yanzu babu labarinta. Sannan na kuma tura su Binta, su ma su Bintan gashi shiru babu labarinsu. Wannan abubuwa ya tada min da hankali.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba, ina kwana?
Lafiya.
Tashi lafiya.
Lafiya. Ba na ce da ku ku daina nesa da gida ba? Gashi na tura Khadija shiru ita ma, ga kuma su Binta ma na tura su, su ma shiru. Hankalina ya dugunzuma, hankalina ya tashi, na rasa inda zan sa kaina.
Baba dattijo, me faru?
Gashi ina muku bayani, na tura su Khadija, tunda na tura ta ban ganta ta dawo ba. Ga kuma Binta su ma na tura ta su je su taho da su dubo ta, su ma har yanzu shiru ba su dawo ba. Hankalina yana tashe, ko kuma kun kama gabanku. Na ce muku ku daina barin ƙofar gidan nan, kowane lokaci ku dinga tsaya a kusa da gida. Kun san halin da ake ciki kuma.
Za mu bi bayan su insha Allah yanzu baba. Za mu bi bayan su yanzu yanzu insha Allah.
Baba, za mu bi bayan su insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Mu tafi.
Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a. Dole ne hankalina ya tashi, ko mazan kun fita ban gan ku ba. Sannan kuma ga ƙannan wannan ita ma Khadija ta fita ban ganta ba, sannan su ma su Binta sun fita na tura su, su ma gashi shiru. Amma Allah ya sa dai Allah ya taimaka ɗin ku gansu ku dawo da su.
Aminu, dama kai ka san wannan maganar gaskiya abu ne mai yiwuwa a ce in mallaki Zubaina, saboda an kai la'akari da Yarima duk cikin su ba wanda baya son wannan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ah, su Malam Aminu ku ne a nan?
Wallahi Fatima.
Sannu.
Yau sannu da zuwa.
Hutawa, ya gaji.
Sannu da zuwa.
Ba gajiya wallahi. Malama Fati.
Sannun ku da hutawa.
Yau sannu, kina tafe kenan.
Eh wallahi.
Sannu da zuwa.
Ya hanya? Wallahi lafiya. Muna ta nan muna ta tattauna ko muna huta.
Wallahi.
Wallahi. Ya ake ciki?
Lafiya da ku?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Tunda kana son wannan yarinya bai kamata a ce ka bar ta saboda 'ya'yan sarakunan nan ba, tunda kai ma namiji ne.
Su ma kuma maza ne, ya kamata a ce ka jajirce, ba gudu ba ja da baya.
Yarima Zubairu da kuma Yarima Aminu suna mugun son Zubairu gaskiya. Abin ne da matsala ne shi yasa. In na fiye zaƙewa ma zan iya samun matsala gaskiya.
To ai ita soyayya babu ruwanta da wannan sarauta ko kuma rashin ta. Kawai in dai da rabon kai ɗin ne sai kaga an yi da kai.
Allah ya samu dace.
To kaga kai Malam Aminu, kamata a ce kai musu magana tunda suna jin maganan ka. Bai kamata a ce ga mu kuma mata a nan a tsallaka wani wajen neman wata mace ba. Tunda kaga yanzu mutane biyu aka tura.
Fati, na fuskanci dai abin da ke nufi. To insha Allah zan yi ƙoƙari in yi musu magana. Kin san shawara ce. Dole dai insha Allah idan muka yi magana kiga an samu mafita.
To shikenan. Allah ya sa a dace.
Ba musamman za ki ƙarasa gidan?
Eh, sai mun shigo.
Muna ta nan mu sai mun shigo.
To, Fatima, ga mu an ce kina neman mu.
To menene? Ziyara ɗare kike, menene ne haka?
Kun bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba.
Haka ne.
Ga mu a gari. A tura ku wani garin neman aure ku tashi ku.
Fatima kenan. Ke da ganin wannan tafiyar tamu kin san da umarni a cikinta. To don haka menene abin ɓacin rai a ciki?
Umarnin wa?
Umarnin manyan mu mana.
Da ba kwa so kuma ai ba za ku je ba.
Shine nan kika zo kika tsaya kina ta wani kumbure kumbure.
An yi shi.
In ba da ban umarnin iyayen mu ai kin san ba abin da zai kai mu da mu ce za mu nemi auren wasu. Ai wannan ba wani abu ba ne ba. Ai kowa da bansa zai samu, sai ku yi haƙuri ai.
Gaskiya dai.
Wannan ba wani abu ba ne ban Allah ya kula mu ne me zai samu tafi dawa.
Kamar yayan Allah ya raban ku. Kun san da za ku tsallake ku tafi wani garin neman aure?
Sai san mun gidan nan.
Sai ya za a yi garabin muna gani yana nema ya ƙwace mana ka ce mana.
Duk ba wani abu ba ne. Ban san mun gidan ba.
Ni kuke wa dariya?
Ban san mun gidan ba ne.
Ni kuke yi wa dariya?
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi ban san kuna nan ba.
Gida na ganka a nan kai kadai.
Ana hana zaman taron nan kowa ya ɗaiɗai.
To kana ganin hakan ba zai iya haifar mana da matsala ba ne?
Abin da zira ido zai haifar ya fi na ɗaukan mataki.
Na riga na furta kuma sun amsa, kawai ka je ka tunkare su.
Idan so ya kama zuciya, ido sai ya rufe, masoya su zamo ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa hangen me zai zo a nan gaba.
Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashe.
Wato dole bayan kula akwai kallo kafin aiki kenan.
Kenan mai gida wanda ya gani sai dai kau da kai kenan.
White Space Entertainment Kano with collaboration Mai Majigi Entertainment suke gabatar muku da shirin
Duk wata 'yar talaka karatu kawai take. Zara, akwai mafita akan wannan lamarin?
Kin ga ya za a ki warware min wannan lissafin?
Malam bawa kuka hango ta ne kai ma.
Akaramakallahu, ai ni bana iya ganin nesa sai kusa, ina zan iya hange.
Wani So Film Series. Wani So tsararren labari ne na soyayya mai salon ragargaza tare da rikirkita tunanin kuma su kallo. Jarumar ta faɗa soyayya da Kirista aljihun baya ba tare da ta sani ba. A yayin da wani shahararren ɗan daba ya yi mata kutse a cikin rayuwarta. Sai ku biyo mu a cikin shirin Wani So.
Ba zan so a ce kai aiki ba dare ba rana.
To aiki ba dare ba rana, Naziru, sai ki ce wata tahuna?
Ya kamata ka san abin da yake faruwa a gidanka kuma da gidan makota.
To Naziru, in shiga bijilin mana.
Wannan kuma ka shiga aikin da ba naka ba.
Gaskiya akwai babban lamari a ciki.
To da yin me?
Abin da nake so na ji yanzu, a ina aka kwana?
Executive producer by Lirwan Basir Samegu. Producer Abubakar D. Samegu. DOP Hussein Pish. Co-producer Ali Usman Mema Jigi. Production manager Abdulrahman Ahmad Mechita. Story, screenplay and directed by Ahmad Dorayi. Please Subscribe to our channel YouTube Anahaka TV.
Kin ga?
Malam.
Ki fita daga idanu.
Da nakan da nasin ai duk ɗaya ne, ai ɗana kowa ne malam.
Ban taɓa ganin na yi gaba na dawo da baya.
To kuma ka hana ka tsayar a to.
Na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani.
Wani so yana nan tafe.
Dodo dodo ba ni ce Zubaina ba, Zubaina tana can dutsen karan kuɗi. Jiki limi-limi kira ce ta azurfa, da ta yi dariya nono ne yake zuba, da ta yi murmushi madara ce take zuba.
Ce ‘yata ba da ke nake ba, Zubaina nake nema in cinye ta.
Dodo dodo ba ni ce